An ce wani yaro ne ɗan Islamiyya, to babansa ɓarawo ne. Shi baban in zai sata yakan tafi shi da abokinsa su je su yi sata. To kuma satar ta hatsi suke yi a cikin rumbu. Ita kuma satar rumbu dole ka nemi mai gane maka, domin ka shiga rumbun kai ma ba za ka gana waje ba. Don suka zo za su yi sata, shi ɗayan sai ya tsaya a waje, sai ya ce ma shiga, in kaga ana gani na. Shi kuma ya shiga da igiya yana ɗauro hatsi. Idan ya ji alama sai ya masa alama, sai ya shiru, sai an wuce, sai ya tabbatar ba kuwa, sai ya ce to kana iya fitowa yanzu. Shi kuma sai ya ɗauro hatsin, sai ya fito su je su siyar. To mai gane masa sai ya tafiya, shi kuma ya buƙaci ya sata, kuma ga shi ba mai kalle masa. Sai ya ɗauki ɗansa ya je wata kan kwana sai ya ajiye shi, sai ce yaro tsaya nan, in ka ga ana gani na ka ce ana gani na. Ya ce to baba. Ya je ya ɗauki igiya ya shiga rumbu yana ɗaura hatsi, sai yaro ya ce baba ana ganin ka, baba ana ganin ka, baba ana ganin ka. A'a. Ya sake ji da yaro yana baba ana ganin ka. Ya dai ƙoƙari ya fito ya ga me yake faruwa. Ya zo ya leƙa gaba, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, bai ga kowa ba. Ya ce yaro ka ce ana gani na. Ya ce Allah yana ganin ka. An koya mana Islamiyya, in baka ganin Allah to shi yana ganin ka. An ce akwai wani mutum, shi kuma makeri ne. Sai wata mata tsananin buƙata ya same ta, irin laruran nan mai tsanani, ga marayu kuma uwan marayu ce. Sai ta zo neman taimako gurinsa, ka dubi girman Allah ka taimaka min in ci da 'ya'yana, ina da buƙata. Ya ce kina da buƙatar kuɗi? Ta ce eh. Ce to ni ma na da wani buƙata a gurinki, sai mu daidaita. An sa akwai wannan lalatattu. Ta yi tafiyar ta ce ba ta buƙata. Da ta je ta ga yara dai suna ta kuka yunwa, ka san uwa. Akwai fa wanda fa ba shi da lafiya, aka je aka ce idansa ɗaya ya lalace. Likita ya ce sai dai a cire idan. Babarsa ta fashe da kuka ta ce dan Allah a cire nawa a sa masa. Aka ce baba ai ba zai ba, ta ce dan Allah ka cire idan ɗana, in dai har sai ya kama a cire ɗansa, a cire wannan idan, to a ciri nawa a saka masa. Ta san uwa ko ba ƙaramin soyayya take da shi ga ɗanta ba. Sau ta tawo ta ce ta yadda ya ba ta kuɗin ta je ta ci da 'ya'yanta, sai ta dawo ya abin da zai. Ya ba ta kuɗi ta je ta wa 'ya'yanta, ta sai musu abinci, ta tabbatar sun ƙoshi sun yi bacci, sai ta dawo. Suka je ɗakin da za su yi, ya kukkulle, ya kukkulle, ya kukkulle. Ta mutum baya son mutum ya gan shi, amma baya jin tsoron Allah ya gan shi. Kullacen, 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 kulle, duk wata hanya da ya san ɗan adam zai leƙo ya gan shi ya toshe ta. Sai da ya gama kaf, sai ta ce masa la, ga wani guri can baka toshe ba. Ce ga wani guri can baka toshe ba, za a iya ganin mu ta nan. Ya waiwaya, ya waiwaya sama, ya ga duk taga a kulle take, ƙofa a kulle take, duk wata ƙofa da ya san ɗan adam zai ji ko ya toshe. Yace bai Allah wace ƙofa? Ta ce ƙofar da Allah yake ganin mu ita ce kaɗai ta rage, ta kaɗai nake jira ka toshe. Yayi shiru. Ka san ɗan adam wata ran idan son zuciya ya bige shi, da ka tuna masa Allah sai ya tuno da Allah. Sai ya shiru, jikinsa ya saki, jikinsa ya sanyi, kawai sai ya buɗe ƙofa, ya buɗe taga. Ce bai Allah zo ki tafi, Allah ya yafe mana. Ce kin tuna min Allah, na manta, na ɗauka an na tattoshe nan, na toshe can, na toshe can, shikenan. Ashe Allah yana gani na, na ma manta. Ya manta Allah yana ganin sa, kuma ganin Allah shine mai hatsarin, kuma shine mai darajar. Allah iganka kana yin abin da bai dace ba, kai ka tattoshe mutane kar su ganka, kana jin kunyan mutane, kana jin nauyin mutane. Me yasa baka so mutane su ganka? Dan kar darajar ka ta faɗi a idansu, dan kar kima ka ta faɗi a idansu, dan kar su ganka mutumin banza. Amma Allah da shi zai mai da kai mai daraja, shi kuma kai a gabansa. Shi yasa maqamul ihsan, in ka kai maqamul ihsan, to ka daina yin abu dan wani, ko a fili ko a ɓoye. Saboda gayar abin da mutum zai maka, ya ce maka ka kyauta, ko ka burge, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza, to sai me? Idan ba Allah ne ya faɗi wannan ba, da aikin banza ne. In ba Allah ne ya ce kai nasa ba ne, wa man yuhinillah fa ma lahu min mukrim. Wanda duk Allah ya ce kaskantattu, wallahi ba wanda ya sai ɗaukaka shi. Wanda kuma Allah ne ya ɗaukaka shi, duk duniya ba wanda ya sai kaskanta shi.